Na gani a media ana cewa za a yi mukabala a Bauchi, gwamnati ta sa baki, in ba haka ba za a yi zanga-zanga, saboda wani malami Idris Abdulaziz, dokta, ya ce shi annabin ma baya buƙatar taimakonsa. Abin da ya faɗa kenan. To menene ma'anar baya buƙatar taimakon annabi? In za mu yi masa adalci, baya buƙatar taimakon annabi cikin abin da Allah kaɗai ake neman taimakonsa. Wannan maganar kuma ba aibi ba ne, amma kuma shi ya yi su'ul adab tare da manzan Allah. Bai kamata ka faɗi wannan da wannan salon ba. Idan ka nemo ayoyi ka ce wa mutane Annabi sallallahu alaihi wasallama fa ya ce wa yarsa ba zai maki maganin komai ba, za a ce kai ka faɗa ne, ba akwai hadisin a cikin Buhari ba? Ko mutum ya ji daɗi ko kada ya ji daɗi, ya je ya duba mara. Yanzu da muka kawo magana Abu Talib ɗin nan, ai annabi ya so shi, amma annabi ya iya kai shi aljanna? Bai iya kai shi ba, don baya cikin hakkinsa. Idan ka gaya mutane wannan da kyakkyawan uslubi, me zai kawo tashin hankali? Saboda haka da gaske ne akwai matsayar da ba za ka nemi taimakon annabi a kai ba, domin kuwa wannan hakkin ba na manzan Allah ba. Wasu daga cikin sahabbai sun samu wani kafiri da yake cutar da su, suka ce ku tashi mu je mu nemi taimakon annabi daga sharrin wannan munafikin. Da aka zo aka samu annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce a'a, innahu la yustaghasu bi, innama yustaghasu billahi wahda. Yace ba a neman irin wannan taimako da ni, ban isa ba. Ja'altani lillahi niddan, zaka mai da ni kishiya ne wa Allah? Ai wannan Allah kaɗai ake neman taimako a wajensa. To amma duk yadda kake son ka faɗi gaskiya wa mutane, in ba ka da salo, in ba ka da uslubi, magana ka sai ta ji ta kawo chaos, wato tashin hankali a tsakanin mutane. Kuma ba jaruntaka ba ne. Ai musulunci ba wa'azi ba ana yi don muta da hankalin kowa ba ne, amma ka san yadda za ka faɗa. Amma in ka ce annabin ma ba mu buƙatar taimakonsa, to dole wanda ya ji wannan magana zai ga kayi su'ul adabi ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mu kam muna buƙatar taimakon manzon Allah inda Allah ya bashi ikon ya taimaka mana, amma akwai limitations ɗinsa. Sai mu ce wuri kaza, wuri kaza. Annabi mahaifi babun nan baffansa ma annabi ya yi ya kare shi daga shiga wuta, Allah bai yarda ba. Na haka wannan hurumi ne nawa? Na Allah shi kaɗai. Sannan kuma ya tara iyalinsa, da aka ce masa wa'azir ashiratakal aqrabin, ya yi masu wa'azi, ya ce ku kare kanku daga wuta fa, ba zan iya muku maganin komai ba, la uguniya anku, haka ya faɗa fa, hadisi ne ingantacce, la uguniya ankum minallahi shay'a, bana iya muku maganin komai daga Allah. Sai ka gaya mutane wannan ka wuce abinka, ba sai ka faɗi kalmar da mutumin da ya ji ta kai tsaye zai ga kaman ka nuna annabin bai da daraja a wajen ka. Ya kamata masu wa'azi su daina kawo irin waɗannan abubuwan. Mu musulmi ba buƙatar mu ba kenan. Yanzu kun ga misali, akwai shirye-shirye da ake yi na abin da ake kira census, na kidayen jama'a. Ya kamata a ce duk hankalin malamai ya dawo kan wannan, me ake nufi da wannan census? Wai da haka zo za a yi kidaya na census, aka zo column na addini inda za ka faɗi addininka. Kun ga wani yahudancin da aka yi? Wallahi in aka yi wannan, kar wani ɗan Najeriya yadda musulmi a ƙirga shi. Da aka zo wajen addini na kiristoci, sai aka sa Christianity ɗaya kenan ko? Da aka zo wajen addinin musulunci, sai aka ce Shi'a, Sunni, Tijjaniya, Kadiriya, wane ne aka wai za a zo a raba mu. Saboda tun da census, babban abin da ake nufi shine a samu highest population ko? To idan aka zo aka ce Kirista, sai aka bar su a column ɗaya. Kirista Pentecostal zai sa a Kirista ko? Catholic zai sa a Kirista, wane ne zai sa a Kirista, duk divisions of Christians nan a column ɗaya za su rubuta Kirista. To sai aka zo kai kuma baka lura ba, babu dama Muslim a ciki, sai aka ce Sunni, sai ka ce a ni dan Izala ne, sai ka sa abu. Aka je aka samu wancan shi ma Tijjani, ta ni ba Tijjani ne, sai ya sa a can. Mun zama wawaye. Saboda haka a share mana Duk wani a rubuta Islam kawai ko kuma Muslim. Ko bai ishe ku ba? Mu wannan ya ishe mu. We don't need anything beyond this. Kuma ina manyanmu ne da suke rike da gwamnatin? Wallahi wannan division din, to irin wannan ne ya kamata mu ce za mu yi zanga-zanga. In dai internal problems din mu, ku bar mu da shi. Kuma can akwai Catholic, kuma can akwai Roman Catholic, kuma can akwai Pentecostal, kuma can akwai fire, hell of fire, kuma can akwai this and that. Ba ma akwai ba, ku da kuke ba littafin ku ba iri ɗaya ba. Littafin ku akwai wanda suke da 77 books a Bible, ban faɗa ba ne? Akwai wanda kuma suke da 67 books a Bible. Akwai wanda, sorry, akwai wanda suke da 73, ba 77 ba. Akwai wanda kuma suke da 67, different of what? 7. Amma kun yarda za a baku column guda ɗaya, ku Kirista ne? Balle mu da muke da Alkur'ani, ko mai izalarka, ko mai ɗarikarka, ko mai shi'arka, ko mai kadiriyarka, ko mai tijjaniyarka, ƙur'aninka juzi sura nawa ne? 114. Akwai bambanci? Saboda haka ya ku da kuke da littattafai daban-daban ba a yi divided ɗinku into different categories ba, sai mu musulmi da muke da littafi ɗaya? To wallahi ba za mu yarda da wannan ba. Amma a zo ana cewa za a je a yi mukabala, cewa wani ya ce annabin ma ba mu buƙatar taimakon, iya abin da za a ce shi ne. In an je zai ce to Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kai kaɗai muke neman taimako kuma kai kaɗai muke bautawa. To irin wannan taimakon ne annabi ba zai yi ba. So amma da a ce ya yi maganan da uslubi mai kyau, da bai kawo rigima ba. Wasu wai gani suke sai sun faɗi maganar da ta tada hankalin duniya sai a ce suna da ilimi. Yau shekara na muke faɗin wannan? Kuna tsammanin ba mu daɗe ba mu karanta Kitabut Tauhid a ƙasar nan ba? Ba a samu wannan magana a ciki ba? Amma da yake an faɗe shi da uslubi mai kyau, wa aka tada wa hankali? To Allah ya kare mu. Saboda haka musulmi ya kamata hankalin mu ya dawo jikin mu. Kuma ni ina kira ga mai girma gwamnan jihar Bauchi, wannan mukabala ma ya soke ta. Kuma na uku, waɗanda suke ganin Idris Abdul Aziz bai yi daidai ba, ni dai ina ganin abin da ya faɗa daidai ne, kuskurensa su'ul adab, amma maganansa daidai ne, yana kan hujja. To waɗanda kuma suka ga bai yi daidai ba, da ba cewa za su yi zanga-zanga ba. Ita zanga-zanga hujja ce? A'a, tun da bai yi daidai ba, ku kawo hujjar daidai din. Amma da yanzu ku ce ku za ku yi zanga-zanga, hankali zai tashi a Bauchi, tashin hankali hujja ce? To kaga wannan ya kamata mutane su gane.